Musamman wannan rana na Juma'a daga cikin juma'o'in wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa musulmi daga ko'ina a duniya masu magana da harshen Hausa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada mu da albarkoki da hasake da asraru da suke cikin wannan wata na Ramadan, musamman wannan rana na Juma'a daga cikin juma'o'in wannan wata mai albarka. Allah ya anshi ibadunmu, ya datar da mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani takaitaccen bayani ne akan mas'ala ta ingantaccen hadisi a istilahin malaman hadisi, wanda kwana biyun nan ake ta ɗan cece-kuce a kanta. Na yi ta ƙoƙarin kauce mata, ban so in magana a kanta ba, saboda ganin cewa ba matsala ce ta magana ba. Abu ce a fili, duk wanda ya ga abin ya yi masa nauyi, to karatunsa ne bai kai wajen ba, ko kuma ta'assubanci ne ko son rai ya hana shi ya fahimci matsalar. So duba da kuma hatsaniya ko hayaniya da ƙananan ɗalibai da amawa suke shiga ciki, sai na natsu da in yi ɗan taƙaitaccen magana a kanta. Wato matsalar na ji magana biyu ta ɓangare biyu, wanda ta fito daga manya daga cikin malaman ƙasar tamu Najeriya, kuma duka maganganu biyun tabbatattu ne a karatu. Maganan farko, wato cewa ingancin hadisi, abinda malaman hadisi ko musulmai suke ce masa ingantaccen hadisi, baya nufin tabbas yaƙini 100% ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake rubuce a littattafai. Wato maganan dama tana da alaƙa da khabarul ahad. So wannan bayani tabbas yana rubuce a littattafan hadisi da yawa, wadda duk wanda hakan ya yi masa duhu bai san hakan ba, to karatunsa ne bai kai wajen ba, ko kuma wata manufa tashi da wani mabda'i nasa yake so ya yi tajahul ɗin abin da ya san akwai shi a rubuce. Magana ta biyu kuma wadda na ji mai mahimmanci a gaɓar, wadda ita ma daidai ce, ba wanda yake da ja da ita, sai dai wanda karatunsa bai kai wurin ba ko son rai, cewa duk abin da aka kira shi da hadisi sahihi a istilahin malaman hadisi, to baya halasta ga musulmi ya ƙi yin aiki da shi sai da wani dalili na ilimi. Wannan dalili na ilimin ko dai ya fito daga wajen amawa ko ya fito daga wajen malamai mujtahidai. Wanda yake fitowa daga wajen malamai mujtahidai shine hadisi ingantacce a istilahi ya zama ya yi karo da wanda ya fi shi inganci, ko ya yi karo da wani asali daga cikin asalolin musulunci, ko ya yi karo da ayan Alƙur'ani, ko ya yi karo da ijma'in sahabbai ko ijma'in musulmai gabaki ɗaya. To a wannan lokacin ana barin shi a ingancinsa a ijiye shi a gefe. Wannan mujtahidai suke wannan. Ko kuma hadisai biyu dukansu sun inganta suna karo da juna, babu wani dalili na ilimi da zai rinjayar da ɗaya akan ɗaya, duka sai a ƙyale su, ba wanda za a yi aiki da shi a cikinsu. La tarjiha illa bi murajjih. Wannan duk aiki ne na mujtahidai, manyan malamai da suka kai matuƙa a sanin addini. To shi ko ammi, me zai sa a ce masa annabi ya ce hadisi sahihi a ilmance ya ƙi yin aiki da shi? Shi ne ya kasance imamin da yake taƙlidinsa bai aiki da wannan hadisin, tare da cewa ya san wannan hadisin kuma akwai dalili na ilimi da ya hana shi aiki da wannan hadisin. Kamar Imamu Malik, ya kasance ga hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari ko har a Muwaɗɗarsa ma ya kawo shi, sai dai kuma bai aiki da wannan hadisin saboda wani illa, kamar ya ga duk malaman zamaninsa da suka koyar da shi, malaman Madina, ba sa aiki da wannan hadisin. Laisa alaihi al'amal. To ni a matsayina na Bamalike muƙallidi ammi, idan ka kawo min wannan hadisin zan ƙi yin aiki da shi Saboda imamin da nake ƙalladawa bai aiki da shi ba saboda wani hujja na ilimi. So ammawa na da nasu, malamai na da nasu. To wannan karatu biyun duka da na ji, duk da ban so in kama suna ba, karatu na farko daga wajen babban malamin mu Profesa Makari, karatu na biyu daga wajen Profesa Rijiyar Lemu, dukansu tabbatattu ne, babu wanda yake da ƙaiƙayi da su sai wanda bai kai wurin ba, kuma ba sa karo da juna, kowanne da majal ɗinsa. Cewa khabarul ahad ingantacce ba a da yaƙini 100% ya fito daga bakin annabi, yana da majal ɗinsa. Cewa duk abin da aka ce mai hadisi sahihi a istilahin malaman hadisi, musulmi ba ya da daman ya ce ba zai aiki da shi ba sai da hujja na ilimi, shi ma abu ne tabbatacce ba kuma ba sa karo da juna. Sai dai ita magana ta farko ɗin wadda ta fito daga wajen malamin mu Profesa Makari, da yawa ina jin ana faɗanta a wurin tarurruka daban-daban, maulidai da sauransu, tana mun zafi, ina jin ƙaiƙayinta, ba wai don ba ta a karatu ba, ba wai don ban yadda da ita ba, sai dai don waɗanda ake gaya musu bai dace a faɗa musu ba. Malami mai karatu wanda mustawarsa ya kai a karatu, idan ya ji wannan ka'idan cewa hadisi ingantacce baya nufin tabbas ya fito daga wajen annabi, ba zai sa masa wani rauni ba wajen karɓan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai sa mai raina abin da ake karantawa da sunan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin ammi, shi ammi komai nasa da yaƙini yake yi. Yani ammi abubuwan da suke a wajen malamai zanniyat ne, shi a wurin ammi qat'iyat ne. Abubuwa na filoli yanzu kaman azumin Litini da Alhamis, yani wani ammi shi yana ganin sa kaman farilla ne, in ya bar shi kaman ya bar azumin Ramadan. Sitti Shawwal wani yana kallon shi kaman farilla ne, in ya bar shi ya bar Ramadan. So su ammawa ba sa aiki da zannu, ya confidence suke so akan addini. So ma'ana a nan ƙasar Masar walillahi alhamd, aƙalla yanzu shekara 10 ina da alaƙa da harkan da'awa, ta yadda ina da masallacin da nake huɗuba kusan duk sati a shekarun baya gaba ɗaya na hannuna, yanzu kuma muna canji lokaci bayan lokaci. So kuma munasabat na da'awa da yawa ana sa ni a ciki ina shiga. Ni irin waɗannan maganganun ba na kallon malaman Misrawa suna gaya ma amawansu, haka malaman ƙasashe da yawa. In kaga ana tattauna wannan mas'alan kaman a ce hadisi ingantacce ba a da tabbas ɗin ya fito daga wajen manzon Allah, sai a majalisi na karatu. Ana karatun tadribin rawi ko ana karatun kaza a majalisi na ɗaliban ilimi. Amma ami wanda in ka tambaye shi ma meye hadisi sahihi bai sani ba, kullum amawa suna cakuɗa da'ifi da sahihi. Su in dai an ce musu annabi ya ce, wanda ya faɗa ɗin kuma sun yadda malami ne, karɓa suke kai tsaye, da'ifi ne ko sahihi duk ba kes ɗinsu ba ne. So ma'ana musamman yanzu da muke fama da aƙidan da ake kira da suna Kala Kato, ni bana so in ce musu mabiya Alƙur'ani, yadda suke tasalluli cikin amawa har sun zama yanzu suna so su zama kamar 'yan shi'a a cikin al'ummarmu, wasu jama'a ne masu zaman kansu wanda dole a sa su a lissafi in ana lissafa musulman Najeriya, in ana lissafa ɓangarorin Najeriya. Nan gaba ma 'yan siyasa kamar yadda suke zuwa wajen malaman sufaye, suke zuwa wajen malaman wahabiyawa, suke zuwa wajen malaman 'yan shi'a, suna gab da su fara zuwa wajen malaman Kala Kato ɗin. So wannan magana ne wanda zai ƙara sa ami cikin rikici. Kullum in dai kana harka da ilimi, amawa za su ta kawo maka shubuhat ɗin da ake sa musu akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna shan wahala sosai wajen, ana shan wahala wajen fitar da su akai. Kana cikin abubuwanka, kana cikin abu, za a jefo maka abun da sai ya dakatar da kai, ka nemo me za ka sa faɗan masa ka tsamar da shi daga cikin shubuhar da aka jefa shi. So wannan duk da yake karatu ne, lakin su manyan malaman sun fi mu sani, sun sani kafin mu sani, ko ta hanyar su ma muka sani cewa likulli maqamin maqal. Duk da a majali ne na karatu aka faɗi, amma karatu ne wanda ake yankowa a watsa ma amma, wanda amma kuma suna halarta. Tabbas duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma a istilahin malamai ingantacce ne, babu wani kafa daga cikin kafofin da ke sa a ce ma hadisi Bai inganta ba game da wannan hadisin, musulmi baya da daman ya ce ba zai aiki da wannan hadisin ba, sai dai in ya kai mujtahidi yana da wani hujja na ilimi da ya hana shi karɓan hadisin, wanda take an san su a karatun usul, babu ta'arud wa tarjih ma'ruf muqarrar muharrar. In kuma amine imamin da yake takalidin sa bai aiki da wannan hadisin saboda wani dalili na ilimi daga cikin adillan da ake karanta a usulul fiqh. Wannan ƙarshen abin da nake so in ce kenan, kuma hakikatan ban yi wannan da niyyan wato rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare ko sukan wani ɓangare akan wannan ɓangare ba, domin dukansu karatu suka faɗi. Karatu ne tabbatacce wanda ban san saɓani a kansa ba a ilimi. So kawai dai ƙarin haske ne akan amawa da ƙananan ɗaliban ilimi da kuma waɗanda suke ta mai da abin wani abu, musamman muna watan Ramadan, ko zagin ka aka yi, aka yi maka wauta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka umarni da cewa kakkarama, falyaqul inni imru'un sa'im. Manzo Allah na cewa man lam yada qawla zuri wal jahala wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ma'ana duk wanda ba zai bai ƙarya da wauta ba da aiki da wauta, Allah bai da buƙatan azuminsa. Ma'ana kamar duk garaɓasan da ake samu na watan Ramadan ba zai samu ba. So ya zama cewa ka yi amfani da wata gaɓa ka samu wani malami kana ce mai jahili ko kana tafka mai ashar ko kana taɓa shakhsiyarsa, duk wannan ba abu ne da ya dace da musulmai ba a kowane lokaci, musamman a ce shahru Ramadan. Matsala ta karatu in ta taso, kana ganin kana da ido da kai, kana da abin cewa, ka faɗe ta yadda malamai suke faɗinta da magana ta ilimi, ka ije ta. Wanda Allah ya sa ya amfana da karatunka fa biha wa ni'im, wanda bai amfana ba kuma khalas. Ilimi ba hayaniya ba ne, addini ba hayaniya ba ne, bai kamata ya zama masu addini masu harkan ilimi su zama 'yan daba ba. Allah shi gyara mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Mutane biyu sun tura min wani bidiyo wanda na ga wani babban malami a ciki yana wani jawabi wanda abin da suke kaman da ni ake jawabin, kaman da ni ake yi. To shi yasa nake son ɗan sami lokaci saboda dalilin malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa ƙila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmamawa, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su yi masa dariya ko su je su fara masa raddi.
Daga inda su ga waɗanda suke saurarar malamai ta kafafen yaɗa labarai na zamani da ake cewa social media, ko kuma kai tsaye daga inda su malaman suke yin tafsiri, zai ga waɗansu shehunan malamai profesoshi guda biyu suna ta kaiwa da kawowa, suna bayani game da hadisi, kuma kowannensu yana ƙoƙarin ya tabbatar da fahimtarsa. To babban abin da ake so a ji hankalin mutane a nan, na farko dai mas'ala ta ilimi, kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗa da kuma malamai, su gama garin jama'a waɗanda suke ba malamai ba, ko dai almajiran su waɗannan profesoshi ko kuma almajiran ko ma wane malami, to magana ta ilimi ba tasu ba ce, kuma ba su da ra'ayi ko bayani, domin ɗalibi ba shi da ta cewa lokacin da malaminsa yake magana ko kuma yake magana da wani malami ɗan uwansa. Da haka su ɗalibai na waɗannan shehunan malamai professors, to ba su da haƙƙi da za su shiga ciki, ko a fili ko a ɓoye, ba daidai ba ne. Ragowar mutanen gari kuma da za su dinga damuwa su ce ai malamai suna ruɗa su, ba haka ba ne. Malamai tun azal sun saba samun saɓani wajen fahimta, kuma wannan fahimta ba yanda za a yi a canza ta. Ɗan adam mutum biyu ba zai yiwu su fahimci abu ɗaya iri ɗaya lokaci guda ba.
In ka zo wani zai ce ya kalli abu ya ƙi shi ko ya so shi. Wannan magana da suke yi, kowannensu magana suke yi kamar yadda makafi suka taɓa giwa ne, kowa yana taɓa wani abu kuma akan gaskiyarsa yake. Sai dai amma tunda kowannensu yana kan ganiyarsa na ƙoshin ilimi, kuma kowannensu da Allah ya masa baiwa da ilimi, da haka sai ya zamana cewa a ga kamar akwai saɓani, su ma suna ganin a junansu kamar sun saɓa wa juna. Ba ba saɓa wa juna ba, kowannensu idan ya zauna ya natsu zai ga cewar akwai inda ɗayansu yake so ya faɗa, sai dai kowannensu da yanda yake kallo, saboda kowannensu yana cikin ganiyar balaga ta ilimi. Don haka shi ya sa kowannensu yake ƙoƙarin ya yi magana, amma dukkansu suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkansu suna kishin ilimi, kuma rayuwarsu akan ilimi take. Ba ɗayansu da yake ƙoƙarin yin abu don ɓarna ko don son zuciya. Da haka kada wani mutum wanda ba malami ba, bai san harkar ilimi ba, bai kuma san usulul fiqh da masalahul hadis da kuma bayanin malamai bai sa baki. Wannan bayani da suke dukkansu kowa akwai wajhatu nazar ɗinsa, sai dai kowannensu wani ɓangare yake kalla ya hukunci, amma kowannensu bayaninsa daidai ne. Ko da wani zai ga a'a shi ne kawai yake da daidai ko almajiransa ga shi ne daidai, a'a, kowannensu abin da ya faɗa daidai ne. Sai dai kowannensu idan ya zauna ya natsu zai ga cewar ba saɓa ɗan uwansa ya ba, magana ce ta wato yanda kowa zai isar da saƙo da kuma yanda zai isar da bayani ga al'umma. To a nan ne ake samun wato matsala. Maganar da suke kan hadisi ahad da kuma wanda yake za a ce mutawatiri da kuma a ce zanni dilala ko qad'iyyud dilala da shauransu. Wannan mas'ala ta hadisin ahad mas'ala ce da malamai sun yi magana a kanta tuntuni, kuma kamar yadda ake cewa qutilat bahasan, duk abin da suke faɗa an riga an yi magana a kansa, amma balaga ce ta ilimi, sannan kuma kowannensu yana da baiwa ta ilimi da Allah ya bashi. Haka kuma kowannensu yana ƙoƙari ne ya kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kare tsari na ilimi ko maganar ilimi. Babban abin da wasu su kuma suke kallo, kada 'yan ƙur'aniyun su kuma su yi amfani da wannan, su yi istiglali na wannan, ma'ana su yi amfani da wannan saɓani na malamai waɗanda suke afkawa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su samu dama na su afka, wanda su kuma su da hujja akan wannan. Domin duk wanda ya ɗauki Ƙur'ani kawai ya ajiye hadisi, to ba addinin musulunci ya ɗauka ba, wani abu ya ɗauka da sunan addinin musulunci. Domin addinin musulunci ba zai tafi babu Ƙur'ani da hadisi da bayanin magabata ba. Shi yasa duk wanda ma yake cewa ya aiki da Ƙur'ani da hadisi, in dai bai ce a haɗa da bayanin magabata ko fassarar su ba, shi ma kansa ya taƙaita. Kiran da muke so mu yi wa mutane shine saɓani na waɗannan professors ba saɓani ne wanda yake mai zafi da zurfi da ba a taɓa yin irinsa ba. Tun kafin su zo duniya an yi wannan saɓani, kuma ba za a daina irin wannan saɓani ba ko bayan tafiyarsu da shekara 100 ko 1000. Amma abin jawo hankali shine cewa su jama'a su gane malamai sun gaji yin saɓani a junansu, kuma saɓanin nan ba za a daina shi ba, kuma ɗan adam har abada ba za a daina yin saɓani ba. Ko da wani zai tsalle ya ce a'a shi ne da gaskiya 100%, ko kuma ya ce a'a shi ne ya fahimta daidai, to haka da malamai suke wajen saɓani, da kuma kowannensu ya dinga ganin shi ne akan daidai, domin iya abin da ya sani kenan, iya abin da ya fahimta kenan. Da haka wannan matsalar da suke jayayya a kanta matsala ce da tuntuni malamai sun yi magana a kanta. Ba daidai ba ne su mutane 'yan kallo su ɓata wani malami a cikinsu ko su soke shi, ko kuma mabiyansu su kuma su soki wani ɗaya daga cikinsu, don wani yana bin wannan farfesa ya soki wancan farfesa, ko dai yana bin wannan farfesa ya soki wannan farfesa. A'a, ba ɗayansu da za a soka, domin dukkansu malamai ne, kuma rayuwarsu ta ilimi ce, kuma har su mutu abin da za su yi kenan, domin abin da suka fi iyawa kenan, kuma shi suka sani, kuma a kansa suke bauta wa Allah. Ba su da wata ibada da ta wuce ilimi Da karantar da shi. Amma su mutane su zo suna surutun wai malamai suna saɓani, suna rikita mutane ko kaza, wannan duk rashin sanin ilimi ne. Duk wani fanni na duniya ana samun saɓani a kansa. Yanzu tsakanin pharmacist da shi da wanda yake dakta wanda ba pharmacist ba, ai suna saɓani. Tsakanin nurses ma da likitoci ana samun saɓani, kuma wannan saɓanin nasa har abada ba za a daina sa ba, kuma duk duniya ana yin sa. Haka kuma kowane fanni, ko tsakanin scientist ma, ko da su kansu masu zane na taswirar gida suna saɓani a junansu. Da haka saɓani a ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ka isa ka raba shi da shi ba. Sai dai kawai su malamai duk lokacin da za su isar da wani saƙo, to su dinga kyautata hanyar da za su isar da wannan saƙon, yadda zai zama na cewa su mabiyansu da masu sauraro ya zama na cewa ba a sa su a cikin ruɗani da za su zo suna abin nan ba. Mutane a nuna musu cewa saɓanin malamai dole ne. Malam Abdullahi na Gwandu har ya bar duniya, da shi da wansa Shehu Ɗan Fodiyo, har ya bar duniya Shehu Ɗan Fodiyo da Malam Abdullahi na Gwandu sun yi saɓani akan mas'aloli guda biyar, har suka bar duniya ba su fahimci juna a kansu. Har Shehu ya bar duniya ya bar Malam Abdullahi na Gwandu, Shehu bai canza ra'ayi akan abin da yake kai ba. Malam Abdullahi na Gwandu shi ma har ya zo ya rasu bayan barin Shehu Ɗan Fodiyo, shi ma bai canza akan waɗannan mas'aloli guda biyar ba. Kuma dukkansu sun sani Shehu Ɗan Fodiyo ma ya yi magana wannan saɓani a Najmul Ikhwan. To idan ya zama tsakanin Shehu Ɗan Fodiyo da ɗan uwansa Abdullahi, wanda yake ƙaninsa ne, almajirinsa ne, wazirinsa ne, mabiyinsa ne babba, kuma ɗansa ne na ilimi, kuma mahaifinsa shi ya ce ya bi shi a matsayin malaminsa, kuma suka karatu a wuri guda tare a wajen malamai iri ɗaya, kuma Shehu ya zo ya karantar da Malam Abdullahi, amma suka samu saɓani akan mas'aloli biyar, kuma har suka bar duniya duk su biyun ba wanda ya tashi daga kan saɓaninsa. In ka ɗauki Imam Malik, almajiransa bayan Imam Malik, hatta Ibn Qasim daga baya ya sassaɓa Imam Malik a waɗansu fatawoyi. Haka kuma Imam Abu Hanifa, almajiransa su Zufar sun saɓa masa a wasu fatawoyi bayan ya bar duniya. Haka ma Imam Shafi'i. Da haka wannan saɓani ba wani abu ne sabo ba. Waɗannan malamai waɗanda suke taimakawa al'umma wajen karantar da su ilimi da kuma ba su ilimi, lalle ne a girmama su, kuma kada a yi musu mummunan hukunci ko mummunan zato. Sannan kuma su mutane su daina garaje na shiga harkar ilimi. Awamu wanda ba malami ba, maganar ilimi ba tasa ba ce. Ya gane ya gode Allah, bai gane ba ya gode Allah ya ja baki ya shiru. Wannan shine abin da za a ja hankalin mutane. Su kuma malamai na da kyau duk lokacin da za su yi bayani to su zauna su kalli masu sauraro, ba na gabansu kawai ba. Duniya ce yanzu take kallon su, saboda wannan hanya da aka samu ta ilimi, kana zaune duk duniya tana ganin ka tana jin ka. To akwai mai ilimi, akwai mara ilimi, akwai mai fahimta, akwai mara fahimta, akwai daƙiƙi, akwai bami wanda bai san abin da abubuwa suke gudana ba, sannan kuma akwai wawan masoyi, akwai kuma maƙiyi na hauka. Don haka idan sun tashi isar da saƙo za su yi bayani, ko da karatu ya matso musu, wato giyar karatu ta motsa kuma balagar karatu ta motsa, to sai kuma mutum ya yi la'akari da cewa akwai audience, mutanen da suke sauraro suke ji, to suna buƙatar lallai a yi abin da za su iya ganewa cikin sauƙi, kada a shiga cikin zurfin ilimin da za su ruɗe, musamman ma irin mutanen da su da sun ga saɓanin malamai sai su ɗauka kamar wata rigima ce ko wani tashin hankali ne, su dinga rigima, malaman da yaushe za su haɗa kansu ne, saboda su ba san me ake cewa karatu ba, ba su kuma san me ake cewa ilimi ba. Sun ɗauka malamai dole ne su zama ra'ayinsu ɗaya, fahimtar su ɗaya. Imamu Malik da Abu Hanifa sun yi zamani da kuma bambancin shekaru, amma sun yi saɓani. Imamu Shafi'i almajirin Imamu Malik ne, amma ya saɓa masa. Imamu Ahmad bin Hanbal almajirin Shafi'i ne, amma ya saɓa masa.